Akwai mutum wanda bakin shi ya riga ya saba, ya riƙa cewa wallahi zan je wuri kaza, wallahi yanzu zan je wuri kaza, wallahi haka akai. Wannan irin maganganu da kalmar ka ta saba wallahi. To Allah ya ce ka kiyaye kar bakinka ya saba, amma dan bakinka na jefa ta ɗaya bayan ɗaya, jehi jehi, to wannan Allah bai kama ka da ita, saboda ba wata rantsuwa ba ce ka shirya kana so ka yardar da wani ko ka cutar da shi ko ka nemi wani abu wurin shi. Kawai abu ne dai bakinka ya saba. Wallahi jiya wajen ƙarfe 12 muka dawo, ashe 11:30 ne. To wannan abubuwan da bakinka ya riga ya saba, wannan ba wani abu ba ne. Amma shi ma can gaba amma wa'azi wa hafazu aymanakum, ku kiyaye kar ku saba da haka. To wannan ita bata da kafara. Shine allagwu, shine la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Sai ta biyu, wadda mutum ya rantse ya ce ba zai yi kaza ba, ko ya rantse ya ce sai ya yi kaza, duka matsayin ɗaya take. Ya rantse ba zai yi kaza ba ko sai ya yi kaza. To ya rantse ya ce ba zai yi wannan abu ba, sai kuma ya ga yin wannan abu alkhairi ne, ko kuma wani tilasci ya kama shi dole sai ya yi wannan abu, aka tilasta mashi. Misali, ya riga ya rantse ya ce ba zai ba, sai baban shi ya mai magana ya ce maza ya je wannan abu. To kaga in dai ya haihu, abu ne da zai je ya yi shi, kuma wannan abu ya zama ba sabon Allah ba ne, kawai wani abu ne dai.
Dole.
To idan ka ce ba za ka yi abu ba, sai ya zama wannan abun ka gano yin shi shi ya fi zama alkhairi, ko da baka gane alkhairin abun ba, kawai ka rantse ba za ka yi ba, kawai sai ka gano roman abun, to nan za ka iya zuwa ka yi. To in za ka yi shine za ka yi wannan kafarar da za mu yi magana ta yanzu.
Gaskiya ne.
Ko kuma cewa kai ba ka yin kaza, kawai sai wani dalili ya kama wannan abun. Cewa kai sai na yi kaza, misali ka ce sai na yi kaza, sai wani dalili ya sa ya zama kuma wannan abun ba zai yiwu ba, to shi ma kafara ce za ka yi.
Gaskiya ne.
Na uku, sai wanda ya san bai yi abu ba, kawai ya rantse ya ce ya yi wannan abu.
Babban magana.
Ko kuma ya san ya yi abun, ya rantse ya ce wallahi tallahi bai yi ba, ko bai yi ba ya ce ya yi, ko ya yi ya ce bai yi ba. To wannan rantsuwa kan ƙarya sunanta ita, kuma babu magana kafara a kanta.
Gaskiya ne.
Ita zunubinta ya yi ƙarhin kafara, ya yi ƙarhin lagawu. Saboda haka wannan laihi ne kai ƙato, sai dai in Allah ya so in ka tuba ya yahe maka, amma bai da kafara shi kwata-kwata. Rantsuwa kan ƙarya ake cikin kiran shi.
Kenan wannan.
Eh.
Ƙiri da muzu.
Ƙiri da muzu shine fa naja la'natallahi alal kazibina. Su ne aka ce la'anta ta tabbata kan makaryata. Saboda haka duk wanda ya san yayi abu ya rantsa ya ce bai yi ba, ko ya san bai yi abu ba ya rantsa ya ce yayi, to wannan kan ma kai kafara.
Gaskiya ne.
Dan laihinka yayi ƙarhin na kafara. Shi hukuncin da Allah ya gaya ma tsinuwa ce kanka.
Gaskiya ne.
Sai dai tuba, in ka tuba ka nemi gafara wurin Allah, Allah zai iya jin tausan ka ya yafe maka.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. To yaya kafara take ga wannan rantsuwar ta tsakiya wadda muka faɗi kenan? Na san an fahimci wace ce ta tsakiya.
Ƙwarai kuwa.
Wadda mutum ya yi abu, yana so ya yi abu, ya rantsa ya ce ba zai yi shi ba, ko ya rantsa ya ce sai ya yi, sai wani dalili ya sa abun bai yiwu ba. Sai Allah ce fa kafaratuhu, kafararsa shi wannan, it'amu asharati masakina, ciyar da miskinai guda 10. Shine mutum ya ciyar da miskini 10. In aka ce ciyarwa, shine ya zama miskini ne zai ci abin da za a ciyar da shi safe, rana, dare, a wannan wunin ka ciyar da shi. Au min ausadi ma tudimuna ahlikum, wato da tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku. Wato in ka kiyasta me kake ciyar da iyalinka a yanayin wadatarka, to sai ka ɗauki na tsakiya, ba can na ƙarshe ranar da ka samu wadata sosai ba, ba kuma na ƙarshen baya ba, sai ka dawo tsaka-tsakiya, ka ɗauki yanayin wannan abincin shi zaka ciyar da miskinai guda 10. Kana iya ka ba su dafaffen abinci, kana iya ka ba su abincin su girka.
Gaskiya ne.
Idan abinci ne kuma wanda za a girka, dole ka ba su abin sarrafa shi. Misali, kila ka ɗebo masara za ka ba su, to tunda aka ce ciyarwa, to dole ka nemi abin da zai sarrafa wannan abin sai ka ba su.
Ƙwarai kuwa.
Au kiswatuhum, ko kuma ku yi masu sutura. Shine a samu miskini guda 10 a yi mashi sutura, sutura adadin mutum 10. Au tahariru raqaba, ko kuma ka yanta baiwa.
Shine kana da baiwa daga cikin bayinka, ka yanta ɗaya. Duk sanda aka ce raqaba, wuya, to ana nufin baiwan nan ko namiji ne ko mace, dan wuyan aka siffata da shi, ba a siffata da shi shaksiya ta bawa ba.
Gaskiya ne.
Kenan in namiji ne bawan nan, in baiwan ma mace ce, to ka yanta ta a madadin wannan abun. To waɗannan abubuwan guda uku su zaɓi ne. Kana iya ka tsallake na ɗaya kai na biyu, kana iya ka tsallake na biyu kai na uku. Shi yasa aka ce Au da aka ce min ausadi ma tudimuna ahlikum, sai aka ce au kiswatuhum au tahriru raqaba.
Au.
Zaɓe ne, ko kai kaza, ko kai kaza, ko kai kaza, cikin ukun nan duk wanda ka ga ya fiye ma, in ka ɗauke shi yayi.
Gaskiya ne.
To shi na hudun sai in ba a iya yin ɗaya daga cikin uku. Shi yasa aka ce fa mallam yajid, wanda bai samu iko ba, to sannan ne fasiyamu salasati ayyamin, sai ya azumi na kwana 3. Kenan sai in ya zama wannan abun bai yiwa. To sai ya zama kana da hali da zaka iya ciyar da miskini guda 10, ko kana da hali da zaka iya suturta miskini 10, ko kana da hali na yan baiwa, kawai saboda mako kawai sai ka ce to ni bari in ɗauki ɓangaren azumin kawai, sai kai azumi 3. In kai ba a so.
Gaskiya ne.
Dan fa mallam ya ji aya ta ce sai in bai samu ba. Don haka duk wanda ya zama yana da wannan, to bai da hali yayi wannan azumin. Amma yawanci za ga mutane yanzu sun karkata ga kawai da mutum rantsuwa ta haushi, kawai sai ce da yake ina da azumi da zan yi na rantsuwa.
Haka ne.
To wannan azumi da kayi shi ba a so, sai in baka da halin yin waɗannan abubuwa guda uku. Sai Allah ce zalika kaffara.